أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, وكل مهدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بايك ينقوى نيمنا سلمة الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Asabar 5 ga watan 11, wato watan Zulqa'ida ko Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446 daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 3 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda amini na Malam Mahmud Magaji Gwani ya gabatar, munasabar haɗuwarmu shine domin walima ta taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu ɗaliban ilimi murna na ƙaruwar aure da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin aurensu, ya haɗa tsakaninsa da abokiyar zamansa da alkhairi, kuma Allah ya kawo musu da dukkan abinki, ya azurta su da zuri'a ɗayyiba, ya sa gidan auren ya zamo aljannar duniya wacce kuma za a nemi aljannar lahira a cikinta. Mune masa addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa sahabbansa idan sun yi aure: barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kamar yadda Malam Mahmud ya faɗa, Azare ba baƙon waje ba ne a wajena. Walimar farko da na fara zuwa shine walimar aurensa na fari, kuma da ya faɗe ta sai ya tuna min da wani bashi da ake bi na wanda ban biya ba, shine na ta'aziyar malaminmu Malam Muhammadu Kabiru. Dan lokacin ban manta ba da shi muka yi wa'azin walima, kuma kusan shekara 2 baya kenan muna umara cikin watan azumi da ni da Malam Aliyu Sa'id Gamawa, masaukinmu ɗaya, shi yake sanar da ni rasuwar Malam Muhammad Kabir. Dan muna Makka yake gaya mun cewa yanzu aka sanar da shi cewa Malam Kabiru Allah ya masa rasuwa. To sannan Malam Kabiru yana da tsohon alƙawari da Kano da masallaci na Triumph, ya zauna a Triumph. Tun lokacin ni bana Triumph ɗin, amma na riski labarin zamansa a karatu da ya a Kano, cikin majalisan da ya zauna a cikinsu ya rayu ya amfana ya amfanar, akwai majalisanmu na Triumph. Fatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa rahama, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zamo ita ce makomarsa, hidima da ɗawainiya da aka yi ta yaɗa addini Allah ya sa ta zamo sanadin tsira, abin da ya bari a baya na zuri'a Allah ya musu albarka, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Ko shakka babu, aure abu ne wanda yake maimaituwa yau da gobe yau da gobe, kuma yana daga cikin abubuwan da suke nuna wa mai hankali girman Allah. Kuma shi kansa Ubangiji mai girma da buwaya yana daga cikin abin da yake kiran hankalin mutane su lura da shi, Irin iyawarsa da tsarawarsa da ƙaddarawarsa da ya yi wajen gudanar da auratayya cikin bil'adama. Ba iya cikin bil'adama ba, cikin dukkan jinsin halittu baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa huwa allazi khalaqa minal ma'i basharan faj'alahu nasaban wa sihran wa kana rabbuka qadira. Allah shine wanda ya halicci ɗan adam daga ruwa, kuma ya sanya ɗan adam ɗin nan nasaban, ya zamo yana da salsala da tsatso, wane ɗan wane ne, wane jikan wane ne, wane baban wane ne, wane wan wane ne, wane ƙanin wane ne. Wa sihiran, kuma Allah ya ƙulla surukuta tsakanin ‘yan adam. Da kaji an ce surukuta, auratayya kenan. Sai Allah ya ce wa kana rabbuka qadira, lalle Ubangiji mai iko ne, domin in ba da iko ba gudanar da waɗannan abubuwa ba zai yi ba. A wani wajen ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin abin da ke nuna buwayar Allah da isarsa da girmansa da iyawarsa da kasancewarsa buwaye gagara misali. An khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya halitta muku matanku na aure daga jikinku. Domin macen farko ita ce na Hawwa'u, an halicce ta ne daga jikin namijin farko shine Annabi Adamu. Ubangiji madaukakin sarki ce hikimar haka litaskunu ilaiha, dan ku samu natsuwa da mata. Duk abin da daga jikinka ya fita to ka fi sabawa da shi. Duk abin da daga jikinka ya fita babu magana tsoro tsakanin kai da shi. Duk abin da daga jikinka ya fita to dan ya dawo jikinka kuma ba zai zama mai cutarwa a gare ka ba. Ubangiji ya ce kuma bayan haka waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, Allah ya sanya ƙauna tsakaninku da mata, kuma ya sanya tausayi tsakaninku da mata. Wata kawai sai ka ji ta ce ina tausayin wane wallahi, daga wannan tausayin sai ka ji wata rana an yi aure. Bahaushe ya ce somu somin hauka zub da yau. Kuma da kaji budurwa ta fara cewa tana tausayin saurayi, ko namiji ya fara cewa yana tausayin mace, a maganar ta ƙare. Wai idan kaga kare yana shinshina takalmi me zai yi? Ɗauka yake so yi. To da haka Imam al-Bukhari yayi babi a cikin Sahih al-Bukhari, ya ce waɗannan su ne sinadarai guda biyu na riƙe aure, mawadda wa rahama, ƙauna da kuma jin ƙai da tausayi. Duk mutumin da kake ƙaunarsa zaka tausaya masa. Suka ce shine hikimar da yasa Allah ya gabatar da ƙauna kafin ya faɗi tausayi, domin abin ba akasi ba ne. In kana ƙaunar mutum tabbas zaka ji tausayinsa, amma ba duk wanda kuma kake jin tausayi ba ne kake me kake ƙaunarsa. An gane ko? To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ƙauna a tsakanin namiji da mace, sannan kuma ya sanya tausayi a tsakanin namiji da mace. Ba dan komai ba sai dan a samu jin daɗin rayuwa, a samu nutsuwa, wadda wannan ita nutsuwar ginshiki ce a cikin dukkanin wani aiki na ibada. Duk wani aiki na ibada sai da natsuwa ake samun damar yinsa, rukuni ce. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi haka ne dan ya nuna mana iyawarsa. Shi yasa cikin kowace halitta Allah yayi maza yayi mata. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun. Duk wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba, a cikin sa akwai maza akwai mata. Shi yasa Allah ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ard wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicci jinsi bibbi bibbiyu a cikin halitta, namiji da mace. Mimma tunbitul ard, hatta daga abin da ƙasa take tsirarwa. Duk abin da ka sani na tsiro, ko ka sani ko kar ka sani, ko ka gane ko baka gane ba, akwai maza akwai mata. Mangwaro akwai maza akwai mata, goba akwai maza akwai mata, ayaba akwai maza akwai mata, komai akwai maza akwai mata. An gane ko? To sannan mu a halittar mu ta mutane wannan abu ne sananne. Kuma cikin hikimar Allah a cikin halittar mutum, mata suna da wani kamanni da nasu ne su kaɗai, maza ma suna da wani kamanni da nasu ne su kaɗai. To haka yake a cikin kowace halitta. Kar ka ɗauka dan an ce mangwaro akwai mace da namiji Ɗauka macen da namijin duk ɗaya ne, a'a, sai dai kai ne baka sani ba. Bahaushe ya ce mai hankali shi ke gane ɗingishin kwaɗo. Kwaɗo yana ɗingishi, amma sai da me? Sai da hankali ake ganewa. Yanzu da za ka samu gwanayen sanin halittar tsirrai da kimiyya da fasaha su za su gaya maka ga namijin mangwaro, ga macen mangwaro, ga namijin dabino, ga macen dabino. Shi yasa za ku ga har aure ake musu. Ana ɗaukar namijin wani lokaci a je a ɗaura a jikin macen wai su barbara. A dabino wannan sanannen abu ne, to haka a sauran halittu ma ana yi. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wannan ne dan a samu mai tanasul. Tanasul shine yaɗuwa, yaɗuwa ta hanyar namiji da mace ake samun yaɗuwa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Daka ta hanyar saduwa ta namiji da mace ake samun hayayyafa. An gane ko? Shi yasa ya ce Allahu allazi khalaqakum min Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minun wa bi ni'mati llahi yakfurun. To malamai suka ce bayan duk mun gama gano wannan hikimomin, iya wanda Allah ya nufe mu da mu gano, iya wanda hankalinmu zai iya kaiwa gare shi, to mecece natija ta kolin koli da za mu fita da ita? Suka ce natijar ƙwaya ɗaya ce, shine tabbatarwa da Allah tauhidi. Kun ga tauhidin nan da ake ta faɗi tashi a kansa, to hatta a cikin halitta Allah sai da ya tabbatar da tauhidi. Me tauhidi? Shine shi Allah shine shi kaɗai, duk wanda ba shi ba kuma ba shi kaɗai ba ne, yana da kishiya. Shi yasa wasu malaman tafsiri suka fassara ayoyin farko na suratul fajr da Allah ya rantsuwa ya ce wal fajr wa layalin ashir wash shaf'i wal watr. Ubangiji ya rantsuwa da alfajr, wa layalin ashir ya rantsuwa da kwanaki 10 farko na watan Zulhajji. Wasu sun ce alfijir ana nufin alfijir ɗin ranar Arfa, wasu suka ce a alfijir ana nufin alfijir ɗin yawmal hajjil akbar, ranar babbar sallah. Wasu suka ce a alfijir kowane alfijir Allah yake nufi, domin alfijir lokaci ne mai mahimmanci. Da haka Allah ya yi rantsuwa da alfijir, sannan ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki 10 farko, wanda a hadisin Abdullahi ɗan Abbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari ya ce babu wasu kwanaki da Allah ya fi son aikin alkhairi a cikin su sama da waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi abin da ake kira da muwazana, ya ce in dai rana ta hudo ne ta faɗi, wuni kenan, to a duniya Allah bai yi wunin da ke da daraja ba kamar kwanaki 10 watan Zulhajjin nan na farko, su ne layalin ashir. Duk da an kira su da layal, wanda layali jam'u ne na layl, to amma Larabawa wani lokaci sukan idlaqin kalmar lailu suna nufin azzamanu, ba wai ana nufin dare ba, domin shi dare a al'ada yadda aka sani shine daga faduwar rana zuwa ne hudowar alfijir, shine lailu. To amma a nan ba dare Allah yake nufi ba, yaumu yake nufi. An gane ko? Da haka Ibnu Taymiyya ce in dai rana ta hudo ne ta faɗi, to a kwanakin duniya kwana 360 da ake da su a shekara ba wanda suka kai 10 farko na Zulhajji, hatta kwanakin Ramadana ba su kai su daraja ba. Amma in dai dare ne rana ta faɗi alfijir ya keto, wanda wannan shine dare, to a cikin kwanakin shekara 360 Allah bai yi wanda suka kai 10 ƙarshen Ramadana su kuma daraja ba. Shi yasa babu cin karo tsakanin dalilan da suka kwarzanta kwanaki 10 farko na Zulhajji da kuma waɗanda suka faɗi falalar dararen 10 ƙarshe na me na Ramadan. Ba cin karo tsakani. Waɗancan wuni suke magana, wannan kuma darare suke magana. Shi yasa a cikin 10 ƙarshe na Ramadan a nan ake da Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr.
Su aka kira su da mubaraka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna kunna munzilin, fiha yufraqu kullu amrin Hakim aramin inna kunna mursilin. To malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala yayi wa kowa kishiya dan shi ya kadaita bayi da kishiya. Sama tana da kishiya, ina ce kishiyarta? Ƙasa. Sanyi yana da kishiya, me kishiyarsa? Zaƙi yana da kishiya, me kishiyarsa? Namiji yana da kishiya, me kishiyarsa? Arziki yana da kishiya, me kishiyarsa? Komai Allah ya masa kishiya dan shi ya kadaita ba shi da me kishiya. Da haka shi yasa Allah ya ce wa shaf'i, na rantse da komai bibbiyu bibbiyu, wal watri, na kuma rantse da abin da yake ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal, shine Allah. Da haka shafa'i duk halittu shafa'i ne, amma wuturi Allah shine wuturi. Shi yasa a hadisin Bukhari manzo Allah ya ce autiru ya ahlal Qur'an fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Ku rinka wuturi ya ku musulmi, domin idan aka ce ya ahlal Qur'ani daidai yake da a ce ya ahlal kitabi. In an ce ya ahlal kitabi ana nufin ko dai Yahudu ko Nasara. Don an ce ya ahlal Qur'ani kuma asali ana nufin dukkan musulmi. Sai dai kuma in ana dara fidda uwa ake. Ko a cikin musulmin kuma in aka ce ahlul Qur'ani to kuma sai alarammomi. Amma in kira ne na gama gari na kuɗin goro to duk musulmi ahlul Qur'ani ne. To da haka manzo Allah ya ce fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah wuturi ne, yana son wuturi. Me ake nufi da wuturi? Shi shi kadai ne bai da kishiya subhanahu wata'ala. To kuma yana son abubuwa mara mara waɗanda ba sa rabuwa gida biyu, kamar sallar wuturi wacce ko dai raka'a ɗaya ko raka'a uku ko raka'a biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13. An gane ko? Ko ma miliyan da ɗaya in dai ba za ta rabu ba sunanta me? Wuturi. To haka nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da dama yakan yi abubuwa wuturi wuturi. Idan manzo Allah ya idar da sallah, sahabbai suka ce farkon abin da muke jin yana faɗa istighfari ne, sai yayi su uku. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kaga wuturi kenan, dan ba za su rabu gida biyu ba. Baya yin biyu sai yayi uku, kuma baya yin huɗu. To haka nan Anas dan Malik ya ce idan aka yi idin karamar sallah, a in aka zo idin babbar sallah, ranar idi karamar sallah kai karamar sallah, ranar idi in annabi zai tafi masallaci baya zuwa masallaci sai ya fara cin wani abu daga gida, kuma dabino yake ci. Sai ya ce wa kana ya'kuluhunna witra, kuma mara yake ci. Ma'ana ko dai ya ci uku, domin Shehu Dan Fodiyo a cikin Ihya Suna ya ce marar ba ta fara da ɗaya a nan, uku yake ci, ko uku ko biyar ko bakwai ko tara. An gane ko? Haka hadisin Ummu Atiya Nasaiba bintul Harith al-Ansariya cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, wankan gawa lokacin da diyar manzo Allah ta rasu na Zainab. Ummu Atiya tace sai Annabi ya ce da mu mi mata wanka, wankan gawa kenan, domin mata su suka fi cancanta su wanke mace. Sai manzo Allah ya ce igsilnaha witran, ku wanke ta wuturi, kar ku wanke ta biyu, kar ku wanke ta huɗu, kar ku wanke ta shida, ku wanke ta ko dai uku, ko dai biyar, ko dai bakwai, ko dai tara, ko 11, ko makamancin haka. To wannan duk yana daga cikin abin da yake nuna maka Allah yana son wuturi, ya shar'anta mana abubuwa wuturi wuturi a shari'a. Saboda me? Saboda wuturi sifarsa ce, sunansa ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Da haka ya rantse wal wutri, ya rantse da wuturi, ma'ana ya rantse da zatinsa kenan subhanahu wata'ala. Za mu ga a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki a ayoyi da yawa yana korewa kansa kishiya, yana korewa kansa mata, don ya tabbatar da wannan ma'ana ta wuturi gare shi subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Shi Ubangiji mai girma mahaliccinmu Bai riƙi mata ba ballantana yayi ɗa. Ma'ana shi ɗaya ne, wanda wannan shine ma'anar as-samadu. Kamar yadda ya tabbata a cikin asbabun nuzul, su mutanen Makka suna ji da isa da faɗar salsala. An gane ko? In kai ka isa ɗan dangi ne, gaya mana asalinka. Haka suke a Makka. Sai ka ce ni ne ɗan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane. To tasirin wannan salsalar da yadda suke tunƙaho da ita a haukarsu, sai suke ɗauka har alloli ma dole su zama ‘'ya'yan dangi. Da haka sai a ce maka wal iyazu billah, Allahnsu na Lata ɗan wane ne, jikan wane ne, tattaɓa kunnen wane ne. Allahnsu na Uzza ɗan wane ne, jikan wane ne, tattaɓa kunnen wane ne. To shi yasa da manzo Allah ya bayyana a Makka sai suka ce gaya mana salsalar Ubangijinka in ka isa. A haukarsu su suna ganin ai ya kamata Allah ya zama ɗan wane ne, jikan wane ne, jikan wane ne. To wannan shine sanadiyar saukar suratul Ikhlas. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su huwallahu ahad. Shi Allah kwal yake. Bahaushe ya ce kwal waddaka. Idan ka ji an ce ɗaya ne a fassara ahadu, to duk wanda ya wannan fassara Hausa bata ishe shi ba. Domin a ƙa'ida a Larabci akwai bambanci tsakanin wahid da ahad. Wahid ɗaya kenan. To duk inda ka ji an ce ɗaya, biyu za ta biyo baya, uku za ta biyo baya, huɗu za ta biyo baya. To su ma a Larabci suna da ɗayar da ba ta wani abu baya biyo bayanta, kamar yadda Hausa suna da wannan. Bahaushe idan ya ce tilo, to tilo bai da na biyu. An gane ko? Da haka kalmar ahadu a Hausa ta dace ne da a fassara ta da tilo ba da ɗaya ba. Kalmar wahidu ita ce me ɗaya. To tunda a nan magana suke na a faɗi Allah salsalarsa shi kuma bai da ita, to sai bai yi amfani da kalmar wahid ba, domin wahid ithnan salasa za su biyo baya, shi kuma Allah ɗaya ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da ɗa, bai da jika. An gane ko? Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay wa huwa bikulli shay'in alim. To da haka Ubangiji ya ce kul ka ce da su huwallahu ahad, shi Allah tilo ne kwal. Allahu samad, shi Allah shine as-samadu, wanda ya wadata da kowa da komai baya buƙatarsa, amma shi kuma kowa da komai yana buƙatarsa. Shi Allah da kai babu kai yana nan, samuwarka ba ta ƙara shi, rashinka baya rage shi. An gane ko? Amma kai ba za ka iya samuwa ba sai da Allah, dan ba za ka iya samar da kanka ba. Kuma ko samar da kai ɗin akai ba za ka iya tsayuwa da kanka ba sai da Allah. Ƙaramin misali da zai nuna maka ɗan adam bai isa ba ya rayu ba Allah shine idan mutum ya kamu da matsalar mafitsara. Yana daga cikin abin da Bahaushe yake rainawa a karin magana ya ce fitsari ko, duk da a wani lokaci yana nuna fitsarin ba na wasa ba ne, yakan ce in fitsari banza ne kaza ta yi ma. Ita kaza haka Allah ya ta ba ta fitsari, wata isa ta Allah. Kai ko sai kai ta tsula kayanka, amma ita kaza ba ta fitsari. Allah kenan gwanin iyawa. Wa annahu huwa adhaka wa abaka. Ubangiji shi ya ke sa dariya ya sa kuka. Wato a ganka kana kuka wiwi isa ce ta Allah. Shi kansa kukan yana nuna akwai Allah, kuma yana nuna Allah ya isa. Domin yanzu wani da zai so ya saka kuka bai isa ba, duk yadda zai, amma Allah cikin kankanin lokaci sai ya saka kuka. Kuma a lokaci guda in ya ga dama kana kukan kuma sai ya haɗa ma da dariya. Yanzu nan kana ta kuka kuɗinka ya faɗi, sai wani ya zo ya dunkula ma ninkin ba ninkin kuɗin, a lokaci guda ya ga ka kama dariya. Mana Allah shi ke haɗa wa mutum dariya ya haɗa masa kuma da me kuka saboda iyawa. Wasu malamai suka ce a'a, Allah ne yanzu nan zai sa a yi maka haihuwa, kana neman haihuwa ka rasa, yanzu nan sai matarka ta haihu. Yanzu wannan abin dariya ne ko ba na dariya ba ne? Kuma ana sunan ɗanka kuma sai babanka ya mutu. Kaga wannan ikon Allah kenan.
Wasu malaman tafsiri suka ce ba wannan ba ma, abin nufi Allah cikin wasu halittarsa yayi su suna dariya kuma yayi su suna kuka. Shi da kukan wata alama take nunawa, kamar yadda ita kuma dariyar wata alama take nuna. Yanzu duk mutumin da ka san lafiyarsa lau, hankalinsa lafiya, ba yi da matsalar ƙwaƙwalwa, sai kaga yana dariya, me za ka yi zato? Farin ciki yake. Duk mutumin da kan gan shi lafiya lau, ka san kwakwalwarsa lafiya lau, bai da taɓuwa, sai yake kuka, me yake nuna ma? Damuwa. To yanzu ka kalli sa, Bahaushe ya ce sa ba ka dariya sai hamma. Yanzu saniya idan tana farin ciki ake ganewa, in kuma bakin ciki take ya ake ganewa? To Allahn da ya mutum yayi dariya in yana farin ciki, yayi kuka in yana bakin ciki, saboda iyawa sai ya sa shi kuma ba dariyan ba kuka. Yanzu akwai wani abu da sau da dama muke yi wanda gwaranci ne, amma dai mun gaje shi iyaye da kakanni muna yi, shine jaki kullum sai a ce yana kuka. To shi jaki baya dariya? Da kaji da jaki yana hu hu sai a ce yana ne kuka. To amma ku lura da kyau fa, jaki fa baya fara wannan hu hu din sai ya ci ya koshi. Yanzu kai in ka ci ka koshi kake kuka, ko in kana jin yunwa ne kake kuka? Bahaushe ya kasa gane kukan jaki ne, Allah ya rikita shi. Jaki a dake shi yayi wannan abun, ya ci ya koshi kuma yayi wannan abun, ka rasa gane kuka ne ko dariya ce, saboda iyawar Allah subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wa kowa kishiya a duniya, amma shi ya tabbata bayi da kishiya. Kuma duk wani abu da Allah yayi wa kishiya, wannan abun baya samun kamala sai ka haɗa shi da me? Kishiyar tasa. Duk yadda ɗan adam zai ji kamala a matsayinsa na namiji, kamalarsa bata kai kamala ba in bayi da me? Mata. Duk girmanka, duk darajarka, duk wadatarka, in aka ce baka da mata, idan ka je waje ma in zaka faɗa zaka ga manya suna rufe bakin ka, kakka faɗa, kakka faɗa. Ba a faɗa. Saboda yanzu nan sai a ga ka rubto ƙasa, sai a ga mutum ya kai mutum amma ba mata. Subhanallahi. To haka nan in mace ce, duk isarta, duk ɗaukakarta, duk wadatarta, duk danginta, in aka ce ba ta da miji sai ka ji me? Ta rushe. Saboda me? Saboda Allah ya yi mana kishiyoyi, kuma sai da kishiyoyin muke cika. Allah ya maka hannun dama, ya maka hannun hagu, da ɗaya za ta samu matsala, ka samu matsala, baka kammala ba. Ya mana idan dama, ya mana idan hagu, da ɗaya zai samu matsala, duk ƙarfin ɗayan sai ka samu yana da me? Matsala. Allah ya maka kafar dama, kafa hagu, duk lafiyar ɗaya kafar, in ɗaya ta samu matsala sai kaga an samu matsala. To haka Allah subhanahu wata'ala ya yi, ga kunnen dama, ga kunnen hagu, in ɗaya ya samu matsala, ɗayan duk lafiyarsa zaka ga yana da me? Yana da matsala. Ma'ana dai ɗan adam baya cika sai da abokin zamansa, sai da kishiyarsa. Amma shi ko Ubangiji cikakke ne, kammalalle ne shi kadai ba tare da kowa ba, subhanahu wata'ala. Shi yasa yabo ne ga Allah a ce bai da mata, yabo ne ga Allah a ce bai haihu ba. Duk inda za ku ga Allah zai yabi kansa sai ya ce bai da mata, bai da ɗa, saboda kamalarsa ta tabbata ne da shi kadai, da kadaituwarsa subhanahu wata'ala. To amma mu kuwa waɗannan sifofin samuwarsu gare mu shine kamala. Shi yasa malamai suka ce sifa ba kowace ake sifanta Allah da ita ba, dan kaji ta zama abayyabo. Domin sau da dama wata sifar abayyabo ce a wajen bayi, amma a wajen ubangijin bayi tawaya ce. A ce mutum bai da mata tawaya ce, yana da matar bai haihu ba tawaya ce. Ko annabi ne kuwa, ko annabawa waɗanda suke da iyali ba su haihu ba, za ka ga su da kansu suke nuna har yanzu ba su samu kamala ba, Allah ya cika musu kamalarsu. Annabi Zakariya misali ne, Annabi Ibrahim alaihi salam misali ne a lokacin da bai samu haihuwa ba, sai daga baya da haihuwar ta samu sannan hankali ya kwanta, kamala ta tabbata. To amma Allah subhanahu wataala ba haka ba ne. Shi yasa kafirai su a haukarsu sai suka ɗauka Duk sifar da za a sifanta ɗan adam da ita ta nuna kamala, to za a sifanta Allah da ita. Me ya ja kafirai suke cewa Allah yana da mata? Saboda su a ganin su in baka da mata kana da tawaya, ko da kai Allah ne. Wal iyazu billah. Me yasa suke dagewa sai sun jingina wa Allah ƴaƴa? Saboda su a tunaninsu yadda ɗan adam in bai da ɗa yana da tawaya, to haka ubangijin mutane in bai da ɗa ma yana da tawaya, wanda kuma ba haka ba ne ba. To wannan sai ya ɗebe su har ta kai wani lokaci ma suna yayi boyayi bayayaban su da tarkacen su suna jingina wa Allah. Da Allah madaukakin sarki ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wa zai bawa Allah rance rance mai kyau, Allah in ya tashi masa biya ya ninninka masa. Sai suka ce wannan ya nuna Allah talaka ne, yana neman rance. Ku fahimci wannan kalmar da kyau. Shine Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. To Allah ya ji maganar waɗanda suka ce masa talaka, wai su mawadata ne. Tunda Allah ya ce a bashi rance, to su a tunaninsu ba a neman rance sai dan talauci. Sannan kuma duk wanda ka nemi rance a wajensa ya nuna ya fi ka wadata. To shin wannan haka ne? Ba haka ba ne ba. Me yasa Allah ya ce a bashi rance? Dan ya ƙarfafi gwiwar mutane ne wajen aikin alkhairi. Duk mutumin da ka san zai iya baka, zai iya biyan ka, in ya nemi rancen ka sai ka hana shi? Me kamar zuwa kan aika, ko ba haka ba? Abokin hulɗarka ne, ka san bai da taurin bashi, ka san yana da hanyar samu, ka san yana da sana'a, sai wata rana ya ce wa na ranta min kaza, sai ka hana shi? Baka da hujjar hana shi. Kila ma kun taɓa rancen nan ba ɗaya ba ba biyu ba ya biya ka. To abin da yasa Allah ya ce mi sadaka, ya kira ta da suna rance, dan ya tabbatar mana da zai biya. An gane ko? Zai biya. Sannan dan ya nuna mana karamci, idan ya tashi biyan zai ba mu ninkin baninki. Shi ɗan adam daman yana daga cikin abin da yasa yake riƙe kuɗinsa ya ɓoye. Idan ya san in sun fita sun tafi kenan, ba za su dawo da fa'ida ba. To da haka Allah yana nuna mana duk abin da muka yi na alkhairi da sunan addini da kyakkyawan niyya, to ba asara muka yi ba. In kuɗi ne mu sani za su dawo, kuma in sun tashi dawowa ma za su dawo mana da ninkin ba ninkin ribar da babu wani kasuwanci da zai iya baka irin wannan ribar a duniya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin waɗanda suke kashe kuɗinsu wajen hidimar addini, misalin yadda ɗan adam zai iya ganewa ribar da za su samu, kamar manomi ne da ya ɗauki ƙwayar hatsi ƙwaya ɗaya ƙwal ya je ya shuka ta a cikin ƙasa, da ta tashi fitowa sai ta fito masa da totuwa ɗaya. Totuwar a jikinta kowace akwai ƙwaya 100, kuma sai ta yi zanganniya, zanganniyar sai ta fitar da kai bakwai, totuwa bakwai, duk totuwa ɗaya ƙwaya 100. Kaga ɗaya ta haifi me? 100, 100 ta haifi bakwai, 700. To yanzu dan Allah wani kasuwanci ne yanzu zai mai da naira 1 ta zama naira 700 yanzu yanzu, kuma babu wata asara. Bambancin ma shine duk kasuwancin da ya fi ba da riba a rayuwar ɗan adam, to kuma in ya tashi kawo asara, asararsa ba ta wasa ba ce. To amma shi Allah kasuwancinsa da za ka yi da shi babu asara, riba ce tsantsagwaro. Yarjuna tijaratan lan tabura, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Da haka kasuwanci ne wanda babu asara. To wannan shine hikimar da yasa Allah ya yi amfani da kalmar rance. Ku bashi rance, ma'ana ku yi wa kanku da kanku ayyukan alkhairi, wanda wannan ayyukan alkhairin wanda ya lamunce zai biya Allah ne, kamar shi aka ba rancen dan ya ƙarfafa muku gwiwa. Wani abin zaka ga na alheri fa in kai kanka kaiwa, kanka kaiwa. Yanzu mu ɗauki layya, idan ka yanka ragon da naman da ƙashin da fatar da komai da koman, duk wa yake amfana da shi? Kai. Amma yi dan Allah da kai da amsa kiran Allah yasa kuma tare da haka Allah zai biya ka.
Lan yanala Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da naman da tsokar da komai ba wajen Allah suka tafi ba, kai ka cinye kayanka ka sada kwano. Amma tare da haka Allah ya ce zai biya. To da haka Allah subhanahu wataala dan ya sanya mana ƙarfin gwiwa sai ya ce wa zai bani rance ni kuma in tashi in biya shi da ninkin ba ninkin abin da ya bayar. To wannan sai yasa Yahudawa suka ce kun ji wai Allah Muhammadu yana neman rance, wannan ya nuna abin nan talaka ne, mu kuma mu ne mawadata. To haka nan a wani wajen saboda sun ga Allah madaukakin sarki cikin bayansa yakan azurta waɗansu, waɗansu kuma ya talauta su dan wata hikima tasa. Da haka sai suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah marowaciya ce, ta ƙi ta yalwata wa kowa, ta ƙi ta ba kowa abin da zai ishe shi. Wanda kuma Allah ya faɗi hikima, walau basadallahu rizqa li ibadihi labaghaw. Inda kowa ya zama mai kuɗi rayuwar ba za ta yi daidai ba, barna da fasadi ne zai yawaita a ban ƙasa. Amma ba wai dan Allah bai da abin da zai wadata kowa da shi ba. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. Ubangiji ya ce komai muna da shi ba iyaka, amma mukan saukar ne gwargwadon buƙata, gwargwadon abin da mun san in ya yawaita ba zai cutar ba sai mu yawaita, wanda muka san in ya yawaita zai cutar sai mu karanta dan a zauna lafiya. Shi yasa a hadisi qudusi, hadisin Abu Zar al-Ghifari cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahid fasalani kullu wahidin mas'alatahu fa'ataituhu iyyaha ma naqasa dhalika mimma indi shay'an illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ubangiji ya ce ya ku bayina, da na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku za su tattara a wani waje baki ɗaya, kowa ya faɗi abin da yake buƙata a wajen Allah iya burinsa. Ubangiji ya ce in ba wa kowa burinsa, in biya wa kowa buƙatarsa, wannan ba zai rage mun komai cikin taskar arzikina ba, sai dai irin abin da in zai yiwu a ce ya rage na allura in an tsoma ta a teku. Masu hankali suka ce duk mutumin da ka ce masa an tsoma allura a teku an tsamo ta, sai ya ce maka ruwan teku ya ɗan ragu, to bai da hankali. Dan mai hankali ya san teku bata san ana yi ba don an soke ta da allura. To ma'ana Allah yana so ya ce mana abin da yake da shi ya fi ƙarfin buƙatar mu. Kuma haka ne, abin da Allah yake da shi ya fi ƙarfin buƙatar bayinsa. Yanzu ƙaramin misali kaɗai da zan mana da mai hankali wanda ya taɓa hawa jirgin sama. Duk wanda ya taɓa hawa jirgin sama ya san filin duniya yawa 'yan adam yawa. Inda 'yan adam suka yi occupying suka cike na ƙasa bai wuce ɗaya bisa trillions na fili da ake da shi a ƙasa ba. Mafi yawancin filin ƙasa babu mutane. Bari mu dawo ƙasa-ƙasa tunda sama ta yi wa yaro nisa, wani bai taɓa zuwa bai taɓa hawa sama. Amma yanzu ka tafi daga nan kawai zuwa Jama'are, kaga filin da babu mutane da wanda mutane suke, wanne yafi yawa? Wanda ba mutane yafi yawa. Wanda ba mutane yafi yawa. To wannan yake nuna maka abin da Allah yake da shi yafi ƙarfin buƙatar bayi. Wannan yana nuna maka girman Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan abin da Yahudawa suka yi na cewa Allah marowaci ne, Allah matalauci ne, duk sun yi haka ne bisa ga kiyasinsu na hankali kan cewa sifofin mutane ana iya sifanta Allah da su. Akwai waɗanda su suna bautawa Allah ne da me? Da hankalinsu. Duk abin da hankali zai karɓa, to shi kenan sun yarda da shi in Allah ya faɗa. Duk abin da hankali ba zai karɓa ba, su ba su yarda da shi ba, ko Allah ne ya faɗa. Wanda su ake kira da suna aqalaniyun. Su ne kuma dai wanda ake kiransu ƙur'aniyun, wanda su abin da suka ɗauka ƙur'ani kaɗai shine littafin Allah da za a bautawa Allah da shi, kuma shi ɗin ma sai abin da hankalinsu ya fassara musu.
Kun fahimci wannan? Saboda a yanzu yana daga cikin abin da yake kewayawa tsakanin musulmai musamman a kafafen sadarwa, da'awar 'yan tatsi ne 'yan ƙalaƙato, waɗanda suke fahimtar addini da hankulansu, irin yadda Yahudawa suke fassara Allah da me? Da hankalinsu. Sun ce Allah talaka ne saboda ya ce a bashi rance, sun ce Allah marwaci ne saboda bai azarta kowa da kuɗi ba. Su a hankalinsu duk wanda ya ce ba ni rance talaka ne. Su a hankalinsu duk wanda yana da abin bayarwa bai bayar ba marowaci ne. An gane ko? Yanzu uba nawa ne mai kuɗi, kuɗin da ke amsa kuɗi, amma zai ƙi wa ɗansa wani abin da ɗan yake so saboda wata maslaha. Wannan yana nuna uban marowaci ne? Saboda me? Saboda wannan yana nuna gyara da maslaha. Akwai rayuwar da in ka ce za ka ɗora ɗanka a kanta komun wadatarka in yana ƙarami, to ba gyara shi za ka yi ba, me za ka yi masa? Ɓata shi za ka yi. To in dai mu ‘yan adam muna iya yi wa junanmu haka irin tunani irin namu, ina kuma ga ubangijin mutane? Yau da dama Allah zai hana ka abu ba dan bai da shi ba, sai dan rashin samun abin gare ka shine zaman lafiyarka. Samuwar abin a gare ka fitina ne a gare ka. Bari in ba ku ƙaramin misali. Wani shugaban ƙasa daga cikin shugabannin ƙasar Najeriya an ce yana da ƙanƙame hannu, bai da kyauta. To shi kuma mataimakinsa, na san inda kuka tafi, ba ruwana. Shi kuma mataimakinsa mai kyauta ne mai ban mamaki. To shi kenan wata rana sai abokin shugaban ƙasan wanda suka yi makaranta tare ya zo daga ƙauyensu. To shi ne sai shugaban ƙasan bayan sun gaisa sun yi komai a bila, sai taho zai raka shi. To sai biyo da shi ta ofishin mataimakin shugaban ƙasa, sai ya ce masa, wannan abokina ne fa, ka gan shi tun muna yara kaza kaza, ya masa zolaya, ya masa wasa, saboda shi mai barkwanci ne. An gane ko? To shikenan shi kuma mataimakin shugaban ƙasar sai ya ce wa abokin shugaban ƙasar, ya gan shi dai abokin shugaban ƙasa amma dai gashi nan ba yabo ba fallasa. Sai ce akwai account number? Sai ce eh akwai mana. Sai ya bashi ya ce to ba komai insha Allah za a ga sako. Za a ga sako. Shi kuma shugaban ƙasa aka ce da suka zo rabuwa da abokin nasa 50,000 ya bashi. Da sati yayi shi mataimaki shi shugaban ƙasar ya saba zuwa ƙauyensu yana da gona. To da ya je ƙauyensu sai yaran shi wannan abokin nasa suka zo wajensa gaishe shi. Sai ce ina babanku kuwa, rabona da shi tunda ya kai mana ziyara bila. Sai ce ai ya hau, suka ce ai ya haukace. Ya haukace? Suka ce wallahi ranka ya daɗe mun zo ne mu gaya maka ai tunda ya baro wajenka ya samu matsalar kai. A'a lafiya? Sai ya ce aje a kawo shi. Ya ce to amma wani abu ya same shi ne na tashin hankali ko kaza? Suka ce duk ba komai, kawai ya samu matsala tunda ya baro wajenka. Shikenan ya sallame su aka yi bankwana sai ya dawo Abuja. Da ya dawo Abuja ya shigo ofis ranar Monday, sai mataimakinsa ya zo wajensa suke hira, sai ke cewa kaga abokin nan nawa fa da na nuna maka shi, abin mamaki ya samu taɓin hankali tun da ya bar nan, na rasa kuma menene dalili. Haka yayansa suka ce. Sai ce to me ya faru ne, ko kai masa wani abu ne? Sai ce ba wani abu da ne masa, na dai ce ya ba da account number, na tura masa da ɗan kuɗin shan mai. Yace nawa ka tura masa? Sai ce miliyan 500. Da ya dafa kai ya buga ƙafa, ya ce kai ka haukata shi. To yanzu dan Allah ku lura da wannan, mutum ne ɗan uwanka yayi maka kyauta, kyautar sai ta haukata ka, to ina ga ubangijin mutane, mai karamcin duniya da lahira, alkarimul mutlaq. To shi yasa wani da kake ganin sa hankalinsa Aljihunsa ya zamo saisa saisa, in ya ɗan ɗaga wani lokaci ya ɗan yi lo. Amma Allah in ya ɗaga hai, in ya tafi ya tafi kenan. Wani da kake gani kullum kana ganinsa a sahun farko a masallaci, hakan ne ya dace da shi. Amma in aka buɗa masa ya samu kuɗi, wallahi ba zai zo masallacin ba. Wani da kaga yana ta azumin Litinin da Alhamis, ana haɗawa ne da azumi da tattalin arziki. Idan aka sakar masa ya san akwai abinci, akwai kilishi, akwai balangu, akwai soye, to billahi lazi ba zai azumin ba. To wannan yana daga cikin hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ya talauta waɗansu dan hikima, ya azurta wasu dan hikima, ya bar wasu saisa saise dan hikima. Inna rabbaka hakimun alim. To amma su Yahudawa saboda mahaukata ne sai suka saki wannan baraɓaɓiyar magana, suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya yadullahi maghlula. Kuma su ce Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, duk yayi ba yayi ban da suka yayi bo su yaɓa wa Allah saboda rashin girmama Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Shi yasa Allah ya ce lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalus sawi walillahi al mathalul a'la. Kafiran da ba su yi imani da lahira ba suke da miyagun sifofi, miyagun kamanni. Rowa tasu ce, girman kai nasu ne, munafurci nasu ne, uwa uba shirka tasu ce. Waɗannan duk miyagun sifofi ne. Amma walillahi almasalul a'la, shi ku Allah sifofi nasa maɗaukaka ne. Sifa sai ta isa ake sifanta Allah da ita. Ƙaramin misali dan ka fahimta bambancin sifofin Allah da sifofin halitta. Yanzu kai idan aka ce maka wani akwai hankali, akwai natsuwa, yabo ne ko kushe? Yabo ne. Amma ka taɓa jin an ce Allah yana da hankali? Saboda hankali bai isa a sifanta Allah da shi ba, bai isa ba. An gane ko? Amma ilimi fa, za a ce wani yana da ilimi, madalla, Allah ma yana da ilimi, ko ba haka ba? To wannan yake nuna maka ilimi ya fi hankali. Da a ce da kai mai hankali, wanda a ce da kai mai ilimi. Saboda ilimi sifa ce da nauyinta ya kai har Allah ana jinginawa irin nasa. Shi yasa wai wata rana ilimi da hankali suka yi ja'in ja, wa yafi wani? An gane ko? Ilimi ya ce na fi ka hankali, hankali ya ce na fi ka. Ilimul alimi wa aqlul aqil ikhtalafa, man dhalladhi minhuma qad ahraza sharafa. Al ilmu qala ana ahrastu gayatahu, wal aqlu qala al aqlu qala ana ahrastu gayatahu, wal ilmu qala ana ar-rahmanu bi urifa. Fa afsaha al ilmu ifsahan wa qala lahu bi ayyina Allahu fi furqanihi ittasafa. Fabana lil aqli anna al ilma sayyiduhu, faqabbala al aqlu ra'sa al ilmi wansarafa. Ilimi da hankali suka yi tankiya, kowa ya ce ya fi kowa. Hankali ya ce kai ilimi, ƙololuwar mutum fa a ce yana da ni, ma'ana yana da hankali, yana da natsuwa. Shi kuma ilimi ya ce to tsakanin ni da kai da wa ake sanin Allah? Ba a sanin Allah da hankali, sai dai da me? Da ilimi. To shine a ƙarshe sai ilimi ya ce kai tsaya ma ka ji kai hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ƙarshe sai hankali, ilimi yake cewa da hankali, kai tsakanin ni da kai wane ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya sifanta da shi a cikin littafinsa? Ina ne ka taɓa jin Allah ya ce wallahu aqilun ko wallahu aqilun ko Allahu ya aqilu? Babu wannan a Qur'ani. Amma a Qur'ani akwai wallahu alimun, inna Allaha alimun, alimul gaibi, ala ya'lamu, allamul ghuyub, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur, fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fatahan qariba. To da haka wannan yana nuna mana lallai Allah subhanahu wata'ala ba zai yi a san shi da hankali ba, amma tabbas ana sanin Allah ne ta hanyar me? Ilimi. To sannan menene ilimi? Ilimi shine abin da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka koyo daga annabi, su kuma suka yaɗa wa duniya.
Wannan shine ilimi. Wannan shine ilimi. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim yake cewa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu wa qala as-sahabatu laysa bit-tamwihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna ra'yi faqihi. Kalla wala jahada as-sifati wa nafiha hadaran min at-ta'til wa at-tashbih. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, wayannan mutane ƴan ƙalaƙato ko ƴan tatsine ko ƴan hankali gabadai gabadai, ba ruwanmu da nassi, ba ruwanmu da ilimi, yana daga cikin abin da suke na inkarin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su ce wai ai Allah subhanahu wata'ala ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah ya tadda shi talaka ya wadata shi. Cikin faɗin Allah, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Allah ya tadda annabi sallallahu alaihi wasallama maraya sai ya kula da shi, ya tadda shi babu shiriya a hannunsa, ma'ana babu wahayin manzanci sai ya yi masa, ya tadda shi bai da wadatar abin hannu sai ya wadata shi. Sai suka ce wai tunda Allah ya ce ya wadata annabi, to wannan ya nuna hadisin na Aisha da ta ce annabi ya rasu amma silkensa rigarsa tana jingina a wajen wani Bayahude sakamakon abinci da ya karɓa na ciyar da iyalinsa, wannan hadisin ƙarya ne. Ya za a yi wanda Allah ya ce ya wadata shi kuma a same shi ana bin sa bashi? Saboda su a hankalinsu irin na Yahudawa, mawadaci baya me? Baya cin bashi. Kamar yadda Yahudawa suka ce ne, talaka shi yake neman rance, tunda Allah ya ce man zallazi yuqridu Allah, wannan sai ya nuna wa su Yahudawa Allah fakiri ne, talaka ne, tunda yana neman rance. To kaga waɗannan abubuwa guda biyu in kuka fahimce su, an yi amfani ne da hankali, amma kuma hankalin sai ya kirakin, sai ya ci karo. Domin a yau da gobe ba wai sai an je da nisa ba, kowa ya sani neman bashi baya nuna talauci. An gane ko? Neman bashi baya nuna me? Talauci. Yanzu a duniya wace ƙasa ce tafi kowace ƙasa arziki? Ko ma wacce ce in ka samo ta ka je ka duba za ka tara ana bin ta bashi. Wannan ya nuna talaka ce? Yanzu a Najeriya wa kake tsammani ya fi kowa kuɗi? Wallahi na tabbatar in ka je ana bin sa bashi. Ba inda bashi ya zamo lazimci ne na me? Na talauci. Da Allah ya ce na same ka talaka na wadata ka, baya nuna cewa dan annabi ya zama mawadaci kuma ba zai ci bashi ba. Kai akwai bashin ma fa da yafi ƙarfin talaka. Ko ba haka ba? Yanzu ka tafi banki ka gani in za su saurare ka, ka ce na je rance. Sai an ce meye kadararka, wannan bashin ma na masu meye? Na masu kuɗi ne. Bashin ƙasa da ƙasa na masu kuɗi ne, na mawadata ne. Sai kana da cholesterol. Me kake da shi na kadara? Wa ya tsaya maka wanda nauyinsa ya kai kaza? Kawo kadarar da acid ɗin da nauyinta ya kai kaza, sannan za a baka bashi. Ashe wata wadatar ce ma take kawo me? Bashin. To sannan in banda shiririta da shirme, Allah ai sai da ya fara tabbatarwa da annabi talauci sannan ya ce ya kawo masa wadata. Alam yajidka yatiman fa'awa wajadaka ballan fahada wajadaka ailan fa'agna. Ailan ana nufin talaka, na same ka talaka sai na wadata ka. To shi hadisi da ya ce annabi ya ci bashi, shin ya ce bayan an wadata shi ne ko kafin a wadata shi ya ci bashi? Yanzu da yawan mutumin da yau ya faso gari amma jiya talaka ne, akwai mamaki yau wasu su zo su ce suna bin sa bashi? Saboda me? Saboda ai jiya yayi talauci, da haka ta yi bashin nan ma na jiya ne. Kuma dan yau ya zama mawadaci bai hana a kira shi da ana bin sa bashi ba, kuma wadatar tasa bata hana me bashin ba, tunda dai da yayi zaman me talaucin. Amma saboda tsabar rashin hankali da rashin tunani, su a tunaninsu kwakwalwarsu ce za ta fassara musu Qur'ani, su a hankalinsu da tunani irin nasu, wai su suna ganin za a iya fahimtar saƙon Allah da tsantsagwaron ƙwaƙwalwa da hankali, ba da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Amma yau zaka ga abin mamaki, wai har irin wannan akwai wani Titibirinsu. Saboda shi duk da ina masa kara, karar da nake masa saboda yayi karatun allo irin wanda muka yi, mu ma duk ƴan makarantar allon nan ne. To amma ƙarshen asara da taɓewa, ka yi zaman tsangaya, ka yi zaman ƙisƙali, ka ci gajala, amma ka ƙare a tatsini, ai ƙarshen tsiya ya ƙare maka. Ya kamata in ka haddace Ƙur'ani, abu na biyu ka san ma'anarsa, abu na uku ka yi aiki da shi. Amma ka haddace Ƙur'ani amma kuma ka koma da baya da baya, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, ta kama ka. Ka zama watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin. Kuma kamar yadda na faɗa, ita shi ta tsinanci, ku gane asali iyayenmu malamanmu na Alƙur'ani, tare da dukkanin girmamawa a ƙasar Hausa, suna da saɓani da malaman ilimi. Asali malaman Ƙur'ani da malaman ilimi akwai takun saƙa. Bisa ga alƙawarin Allah, wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun. Duk wani a duniya akwai wata fitina da Allah ya rataya masa don ya jarraba shi. Kamar yadda Allah ya haɗa gabar talakawa da masu kuɗi. Yanzu nan zaka ga talaka ya zauna yana ta surfafan masu kuɗi da zagi. Me ma ba abin da ya masa, laifinsa yana da kuɗi. Su ma in majalisar masu kuɗin kaje, su ma suna ta zagin talakawan banza. Me suka yi musu? Laifin talaucin ne. Kamar takun saƙar mai mulki ne da wanda bai ci mulki ba. Idan mai mulki naman jikinsa yake yankowa yana ba mutane suna ci, ‘yan hamayya sai sun ce bai iya ba. Me laifinsa? Shi ya ci mulki, su ba su ci ba. To mu gane wannan abin a rayuwa. Kamar faɗan ‘yan birni ne da ‘yan ƙauye. Me yasa ɗan ƙauye yake jin haushin ɗan birni? Dan ɗan birni ne. Me yasa ɗan birni yake jin haushin ɗan ƙauye? Dan ɗan ƙauye ne. Bisa ga ka'idar waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. To malaman ilimi da malaman Qur'ani tun asali akwai takun saƙa. Su malaman Qur'ani suna ganin malaman ilimi shi ma zaune ne. Koran Qur'ani ce, sun kasa haddace Qur'ani ne suka koma wayo da kama-kama da kanikanci, su haka suka ɗauka. Su kuma malaman ilimi suna ganin malaman Qur'ani gardawa, gidadawa, ba su san komai ba sai Qur'ani. Sun karanta wa qatala Dawud Jaluta, sun kasa bambance fa'ili da maf'uli. Su ne musu kallon buri da banana, kamar salil himari hamilu asfara. Wannan fa shine asalin gabar, asalin faɗan fa kenan har aka zo nan. To daga nan sai malaman Qur'ani suka fara gwada fassara. Shine ci gaban farko da ya fara zuwa wa gardawa a tsangaya, gwada fassara. Tunda wannan fassarar ma dai kawai a ja baki ne a fassara, mu ma bari mu fara fassarar nan. To shine sai aka fara fassara ta turmi. Shine matakin tatsini na farko, fassarar turmi. A zo a ja masa baki, thumma radadnahu asfala safilin. Yace sai aka bi su ridididi. Masu silifa ne kawai suka gudu suka sha. Wai kalmar safilina daga nan aka samo silifa. A karanta masa wata rakuka ƙa'ima, ya ce an bar kuka a tsaye. Iz dakhalu ala Dawuda, yayin da suka Annabi Dauda shi ya fara gina dakali a duniya, shine ma'anar iz dakhalu, wai dakali kenan. Wa zarabiyu mabasusa, Annabi Rabi'u hadda basusa aka bi shi. Wannan fa shine tatsinanci. Ku tambayi iyayenmu da kakanninmu wanda suka riski lokacin Mai Tatsine, da ya ake tafsiri a lokacin Mai Tatsine, wannan tafsirin. Kuma ku tambayi masana asalin Mai Tatsine, wasu wa suka sana'anta shi ya zo ya yi musu aiki. Mai Tatsine ba ɗan Najeriya ba ne, kafiri ne, arne ne, daga Kamaru aka ɗauko shi. Sau biyu sarkin Kano sa Muhammadu Sanusi na farko ya kore shi lokacin da sarakunan gargajiya suna da isa da ya je garin Kano. Cikin labarin da muka samu, wata rana jirgi ya sauka daga Ingila, sai aka samu an zo da wani akwati Da wasiƙa wanda akwatin a ciki akwai makamai, akwai kuɗi, kuma ga wasiƙa an yi adireshin wa za a kaiwa, sai aka ga Mai Tatsine za a kaiwa. To amma jami'an tsaro na wannan lokacin sai suka kama, sai suka kai gidan sarki. An ce Sarki Muhammadu Sanusi aka karanta masa, ya ga adireshin, sai ce to ku ƙyale, waye shi wannan mutumin a Kano? Aka gaya masa, ai wani ne a waje kaza, a waje kaza. Sai ce to ku je ku ba a hankali, a kai masa saƙon, a zira masa ido a gani, in an ga ya karɓa to ya san da saƙon, in an ga ya karɓa hankalinsa kwance to ya san da saƙon, amma idan bai san da saƙon ba zai ce ba nasa ba ne. To sai aka ga ya karɓa hannu bibbiyu, ya shiga da kayansa gida. In wannan labarin ya tabbata an ce an yi haka, to wannan yana daga cikin dalilan da yasa Sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya kore shi daga Kano karo na farko, aka sake dawo da shi ya sake korarsa. Tun daga nan arnan da suka dasa mana Mai Tatsine a cikinmu ba su haƙura ba, har ya zo ya yi abin da ya yi, ya tada jijiyar wuya, ya tada tarzoma, ya kashe mutane ba bila adadin. Da'awarsa ta fantsama ta shiga ko'ina a arewacin Najeriya. An yi Mai Tatsine a Kano, an yi Mai Tatsine a Katsina, an yi Mai Tatsine a Maiduguri, an yi Mai Tatsine a Bauchi, an yi Mai Tatsine a kaza da kaza da kaza. Wannan abin fa shine ya ci gaba da growing, ba a haƙura ba fa, ba a haƙura ba fa. Sai suka zo da wata ƙungiya ba zata bayan Allah ya dishe Mai Tatsine ya kashe shi. Kuma babban abin da Mai Tatsine yake da'awa akai shine Qur'ani zalla, ba wani abu sai Qur'ani. Daga nan ne aka sa musu sunan Ƙala Ƙato. Wai duk wanda zaka ce ƙalawa ne ko annabi ne, in dai ba a Qur'ani ba ne, ƙala Rasulullahi a hadisi, ƙala Abu Huraira, ƙala Maliku, ƙala Shafi'i, ƙala Ahmad, to su a wajen su Ƙala Ƙato. Daga nan ne suka ci wannan sunan. Sannan shi yana yin wa'azinsa yana cewa Allah tasine, Allah tasine, saboda ba cikakken Bahaushe ba ne, harshensa baya fitar da Hausa sosai. Daga nan ne kuma aka samo masa sunan Mai Tatsine. Mabiyansa ake ce musu ‘'yan Tatsine. Da tafiya ta ci gaba da tafiya, bayan Allah ya sa an makare Mai Tatsine an danne shi, duk da ba wai duka ‘'yan Tatsine aka gama da su a lokacin ba, sun fantsama. Domin hatta shugaban Boko Haram, kamar yadda tarihi ya nuna, iyayensa suna cikin almajiran Mai Tatsine tun na wancan lokacin. Aƙidar bata gama mutuwa ba, tana nan a zukatan wasu, sun fantsama sun shiga gari, ƙarfinsu aka fi yasa suka daina fitowa su faɗa. To daga baya kowa ya sani akwai wata muguwar ƙungiya mai suna Bazata, wanda suka rinka ɗaukan Kiristoci musamman na arewa masu yaren Hausa tar, suna fitar da su ƙasashen waje, ƙasashen Larabawa kamar Misra, kamar abin nan yake Malaysia da sauransu, su je su haddace Ƙur'ani da su irin su Sudan da irin su Pakistan, su haddace Ƙur'ani su jiyo yaren Larabci. Ba don komai ba sai don su dawo su daɗa taso musu da waccan mummunar aƙidar, wancan mummunan ta'addancin da aikin da suka yi a cikinmu har yanzu ba su haƙura ba. To shine ya sake dawowa. Wannan maganar da nake faɗa cewa ba zata ta yi wannan ƴan ƙalaƙato na yanzu, akwai wani wanda yake ina jin a Katsina yake, wani ɗan matashi za ku ga yana sa tabarau. Ai ya dawo da wannan maganar ya ce Mai Tatsine zaluntarsa akai. Which means sun dawo ne su sake maimaita da'awar Mai Tatsine. Muhammadu Marwa zaluntarsa akai, cutarsa akai, kaza kaza. Allah ya matsi bakinsa ya fallashe shi ya faɗa, yana faɗa yau da aka nuna masa akwai haɗari ba za a yi saurin gane mu, washe gari ya dawo ya ce a shi ba haka yake nufi ba, shi kaza kaza. Ubangiji ya ce am hasibal ladzina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allahu adghanahum. Tsammanin wanda suke da mummunan kulli a zuciya game da addinin musulunci da musulmai za mu ƙyale su ba za mu fallashi bakin su ba. Ubangiji ya ce walau nasha'u la araynakahum fala arabtahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahanil qawl. Kuma shi ɗin dai na sake ji yana faɗa cewa ai da suwana da suwana ƴan cikinsu waɗannan ƴan bazata ne. Wallahi da bakinsa na ji da kunne na ya faɗi wannan. To abin mamaki, Wai yau al'ummar musulmi har tana ganin wai wanda ya zo ya ce mata Qur'ani zalla wai shi yafi dukkanin musulmai shiriya, alhalin ya fake da Qur'ani ne yana rusa alqur'ani. Duk mutumin da ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce komai ba game da Qur'ani, kawai zuwa ya bayar ya koma, ai ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Qur'ani. Ubangiji ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas, mun saukar maka da wannan littafin ne dan kai wa mutane bayani. Sai ya ce Annabi bai ce komai ba, ya zo ya bayar ya tafi, ma'ana Annabi bai isar da sako ba. To wannan in ya ce ya yarda da Qur'ani, ya yarda da Qur'anin? A ka'idar Qur'ani in ka ƙaryata kalma ɗaya tak, da kai da wanda bai yarda da shi ba duka ɗaya ne. Ballantana wannan aya ce sukutum a cikin suratul Nahl. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana faɗar wani abu, ko wani daga cikin magabata, Allah bai taɓa ɓatar da wani ba face sai ya bashi bakin jayayya. An fahimta? Duk wani ɓatacce da kuka sani a duniya za ku ga yana da bakin me? Jayayya. Amma abin da da yawan mutane ba su gane ba shine jayayyar ana yin ta ne da shubaha, ba da ilimi ba, ba da hujja ba. Wa yujadilu allazina kafaru bil batili liyudhidu bihi al haqq. Wa kadhalika zayyana likathirin min al mushrikeen qatl awladihim shuraka'uhum liyurduhum wa liyalbisu alaihim dinahum. Talbisu iblis ne kawai. Ibn Taymiyyah ya faɗi wata kalma, ba wani batacce a duniya da zai kawo wata aya ta Qur'ani ya kafa hujja da ita akan bata face ayar ƙaryata shi take, sai dai kai ne da baka da ilimi ba za ka gane ba. Saboda shi Qur'ani asali Allah ya saukar da shi ne dan bayanin gaskiya, da haka duk yadda kai kai barna da shi to gaskiyarsa tana nan, baka isa ka lankwasa ta ba. To amma inda matsalar take shine da yawa daga cikin mutanenmu sun yi nesa da ilimi, sun yi nesa da addininsu. Da haka dole wannan ƙurar ta zamani da wannan ruɗin da wannan hayaniya in ya zo sai ya tafi da kai. Wai kaga har musulmi, kai da aka haife ka a sunna, iyayenka da kakanninka, wai wani ya zo a minti biyu wai zai sa maka shubha, wai har hankalinka ya kama, eh fa kuma kamar ya faɗi gaskiya. Yanzu bari in ba da misali, abu ƙwaya ɗaya da na ci karo da shi nasu a ƙarshen makon nan, wanda jiya cikin hudubata na yi ishara a kansa. Akwai hadisi ingantacce cikin sunan na Abi Dawud, sunan na Ibn Majah, sunan na Darimi, kai akwai ruwayar Abu Dharr al-Ghifari cikin Sahih Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ku saurara ku ji, ni an bani Qur'ani da irin sa a tare da shi. Kuma manzo Allah ya ce ya kusata za a yi wani zamani wani mutum zai zo ƙosasshe ya harɗe akan kujerarsa ya ce mu ba ruwanmu da wani abu sai littafin Allah, abinda muka samu na halal a cikinsa mun yarda da shi, abinda ba mu samu ba ba mu yarda ba, abinda muka samu na haram mun yarda, wanda ba mu samu ba ba mu yarda ba. Sai manzo Allah ya ce to a hirɗinku ku sani ni an bani Qur'ani da irinsa tare da shi. Me irin Qur'ani? Shine sunna. To sai na ga wani dan kalakato kamar yadda na faɗa, wani bulkodi. Abin da yasa nake gaya musu waɗannan sunayen don in fito da abin fili. Ƙa'ida ce fa mani itada alaikum fa atadu alaihi bimisli ma atada alaikum wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Su da suke cewa suna da'awar Qur'ani zalla, sai suke aibata mutane da halittarsu, ko suke gaya wa mutane wasu sunayen banza. Alhalin Qur'ani ya ce wala tanabazu bil alqab, bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Amma sai ka zo ka ce wannan tulu, wancan ka ce da shi uban daba, to kai kuma titibiri masomin gaddi, kai kuma wancan bulkodi. To sai na ga shi bulkodin yana faɗa, dan shi baya iya magana sai yayi ashar. Wanda ka'ida ce a ilimi, duk mutumin da kaga yana cika magana da zagi, to dalilansa ba su da yawa. So yake ya cike maka gurbin kasawarsa kakka gane. A madadin ya ja aya 10, to ba aya 10, iya 5 ce, to.
To sauran gab ɗin biyar ɗin sai a cika da ashar. To mu ka ba ma wannan abinda malamanmu suka ce da mu, mai abin faɗa baya faɗa sai dai ya faɗa. To shi wannan bulkodin sai ya fito ya ce wai har da kafe hoton ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, kuma wanda wallahi wannan bai kai ya zama ɗalibinsa ba a Ƙur'ani. Dr. Jamil Muhammad Sadis, kulliyar Ƙur'ani yayi, dakta ne na Ƙur'ani. Amma wannan sauna kira mana shashasha bulkodi, wai ya kafa hotonsa wai zai masa raddi saboda lalacewar zamani. Kawai gardi saboda ka kai waladaina. Shi ya ɗauka kawai haddace baƙin Ƙur'ani ya gama ilimi, alhalin Allah da kansa ya kushi masu haddace iya baƙin su tsaya a nan. Ubangiji ya ce wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Cikin su akwai gama garin mutane ba su san komai ba na littafi sai tantagaryar baƙin, gundarin baƙin. Wa inhum illa yazunnuna, in za su yi fasara zato suke yi, ba su da yaƙini. Naga shi titibirin wai yana cewa wai hatta a ilimi wai mu ba mu da yanci, wai su mabiya Qur'ani su suke da yanci. Shi a wajensa yanci ka fassara Qur'ani da molanka. Wai sai wai ai Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, wai tadabbur shine fassara saboda mahaukaci ne. At-tadabbur shay wa at-tafsiru shay'un akhar. Ba inda tadabburi ya zama fassara, babu. Wai sai dai a ce maka Shaukani ya ce, wane ya ce, shi a wajensa sai dai a ce shi ya ce. To ko a tsangaya bari in maka gwari-gwari, in dai ka da ku a tsangaya, ai sai da aka ɗora maka baki, kai babbaƙu, kai farfaru, kai haddatu, aka yi maka darasu. In ka haddace sannan ka zo kai satu, ka sha fari, sannan ka kai inda ka kai. Da haka a ilimi dole ne ilimi wane ne ya ji gawa ne. Qur'ani Allah ya ce wa annabi wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai Qur'anin nan karɓarsa kake daga mai hikima masani shine Allah. Allamahu shadidul quwa, sanar da kai aka yi. Jibril ya sanar da kai. To mu dawo kan maganar Bulkodi. Sai Bulkodi ya ce wai ai Qur'ani bai da mislu. Ai Ubangiji ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Qur'ani bai da mislu saboda wannan aya. Kuma wancan hadisin da ya ce utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu, dan haka ƙarya ne. To bari mu nuna maka hanyar tafiyar in baka santa ba. Ba a tambayar kaza hanyar rafi, ka tambayi agwagwa. Ina ne Qur'ani ya ce Qur'ani bai da mislu? Babu, tun daga Fatiha zuwa Nasi. In akwai na kalubalance ku, ku kawo ayar da Qur'ani ya ce Qur'ani bai da mislu. Abu ɗaya Qur'ani ya kore wa mislu shine Allah, laisa ka mislihi shay, ai la misla lahu, Allah bai da mislu. Amma Qur'ani bai ce Qur'ani bai da mislu ba. Babu ayar laisa ka mislil Qur'ani, babu ita. Abinda ayar da ka kawo take cewa ba za a iya zuwa da mislul Qur'ani ba, ita kanta ayar tana nuna akwai mislin, amma mutum da aljan ba za su iya kawo shi ba. Amma shi Allah da ya kawo Qur'anin zai iya kawo mislul Qur'ani. Shi manzon Allah da ya zo da Qur'ani za a iya kuma aiko shi da mislul Qur'ani. Domin Allah yana magana ne da mutum da aljan ɗin da banda annabi a ciki, waɗanda suka yi wa annabi jayayya akan Qur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kuna jayayya cikin abin da muka bawa mu, to ku zo da kwatankwacin sa. Ana nufin ku mutum da aljan masu inkari, amma ban da shi a cikin magana. Shi yasa ma ayar da ka kawo ta suratul Isra farko da kul ta fara dan a nuna maka banda annabi a ciki, shi dan aike ne ya ce musu qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Daka Qur'ani yana da mislu, shine shi annabin da aka aiko ya ce mana an bashi Qur'ani kuma an bashi mislul Qur'ani. Me mislul Qur'ani? Shine sunna. Qur'ani kuma ya tabbatar da cewa Qur'ani da ya tashi sauka ba shi kaɗai ya sauka ba, tare da shi akwai hikima, hikimar ita ce sunna.
Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da kitab kuma ya saukar maka da hikima. Inda kitabu shine hikima, ba za a raba tsakaninsu da wawul adafi ba, domin ka'ida ce basically a larabci al'adafu yufidul mughayara. Ko a Hausa muna kwatantawa, idan ka ce Ado da Tanko sun zo, ya nuna Ado daban, Tanko daban, domin ka raba tsakaninsu da me? Da wawul adafi, wanda shine daidai da wa a larabci. Amma da za ka zo ka ce mana Ado Tanko ya zo, to mun san Ado shine Tanko, Tanko shine Ado, suna ɗaya ne. Amma in ka ce Ado da Tanko, to ya nuna Ado daban, Tanko daban. Da haka Allah ya ce wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, ya nuna kitabu shay wal hikmatu shay'un akhar. Da Allah yake so ya nuna alkitabu alhakimu ne a wani waje, bai raba shi da wawun ba. Kitabun uhkimat ayatu, tilka ayatul kitabil Hakim, kitabun mubin, bai ce ba kitabun wa Hakim, kitabun wa mubin. To a nan abu ɗaya ake nufi. Amma nan tunda aka tsaga aka sa wa, ya nuna kitabu shay wal hikmatu shay'un akhar. Ayoyi irin wannan suna da yawa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Manzo Allah yana karantar da kitab kuma yana karantar da hikima. Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna ko min ayati llahi wal hikma. Kaga hikima daban, ayatul lahi daban. Ayatul lahi Qur'an, hikima hadith, sunna. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli faqad atayna ala Ibrahima alkitaba wal hikma. Imam Shafi ya ce duk inda aka hada alkitabu da alhikmatu, to alkitabu Qur'ani, alhikmatu sunna. Akwai wajajen da hikimatu ta zo babu kitabu, to wannan hikimatu ya danganta da abin da ta zo da shi a wajen. Misali, Allah ya ce yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Hikima a nan ba sunna ake nufi ba, saboda ba a haɗa ta da kitabu ba. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce hikima a nan ana nufin fahimul Qur'an. Allah yakan ba da fahimtar Alqur'ani ga wanda ya so. Duk wanda Allah ya bashi fahimtar Qur'ani ya bashi alheri mai yawa. To wannan shine ka'ida, wannan shine sanannen abu. Alkitabu daban, alhikmatu daban. Qur'ani ya tabbatar da kitabu ya sauka, hikimatu ma ta sauka. To me kitabu Qur'ani, me hikimatu sunna? To sai mu dawo tun da aka ce Qur'ani akwai misalin sa, misluhu, inni utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu, an bani Qur'ani da kwatankwacin sa tare da shi, wanda kwatankwacin sa ɗin nan ita ce sunna. Na san shubuhar da zai iya kawowa wanda hankalinsa bai kai ya kawo ta ba, na dora masa karatun, amma kan ya fahimci bakin ga fasarar. Idan an ce abu kaza mislu kaza ne, baya nufin kunnen doki suke daidai. Dan kada a ruɗu wani da cewa a sun ce hadisi kamar Qur'ani ne taro da taro, a'a, amma misluhu ne, sai dai Qur'ani gaba yake da sunna, amma dai irinsa ce. Ibn Hajar ya ce irinsa ce ta fuskar halattawa da haramtawa. Akwai abubuwan da yawa da Qur'ani bai faɗi halaccin su ba, sunna ce ta zo ta faɗa. Da haka yadda za a bi Qur'ani a nan haka za a bi sunna. Qur'anin ne ma ya faɗa. Annabi yana da ikon halattawa da haramtawa yadda Qur'ani ya halatta ya haramta. Qur'anin ne ma ya bashi wannan. النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Idan ka ce halattawa da haramtawa da annabi yayi a nan na Qur'ani ake nufi, to ka zama bagware. In haka ne babu hikima. An ce yana halatta yana haramta, kuma ka ce Qur'ani ya halatta ya haramta, ma'ana kuma duk ɗaya ne. A'a, biyu ne. Bari in baka misalan abin da annabi ya halatta ya haramta wanda Qur'ani bai faɗa ba. Yanzu idan kana auren mace sai ka ga yab babanta kana so, ko kanwar babanta, ko yab babarta kana so, ko kanwar babarta, halal ne ko haram? Haram ne, amma babu shi a Qur'ani. Cikin hurrimat alaikum ummahatukum har wal musanatu babu yar uwar uwa ta mata ko yar uwar uba ta matar da kake aure. Amma ko su ƴan ƙalaƙato ƴan tatsi ne, na san yanzu ba sa auren yayyen matansu, yayyen iyayen matansu.
Antin matarka kuma ka auro ta su kishi da matarka, ko suna san ba sa yi. To me yasa ba kwa yi? Sunna ce ta hana. Manzo Allah ya ce la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha. Ba a hada tsakanin mace da ya ubanta lokaci ɗaya su kishi, ba a yi. Amma hurrimat alaikum har ƙarshe bata faɗi wannan ba. Kaga ashe Qur'ani yana, annabi yana haramtawa, kuma dole a bi, dole a ce da mijin iya baba. Qur'anin ne ma ya ce masa zai yi wannan. To haka nan cin kifi mushe ba a yanka ba, Qur'ani bai faɗi wannan ba. Cin hanta, saifa, wanda duk waɗannan jini ne, ko a Hausa Bahaushe ya ce ba a raba hanta da jini. Qur'ani gaba ɗaya ya soke jini, hurrimat alaikumul maitatu wad damu. An haramta muku cin mushe, an haramta muku cin jini. Mushe ba a cire na kifi ba a Qur'ani, ba a cire na fara ba. Amma na san da yawansu suna cin fara kuma ba yanka ta suke ba. Suna cin kifi kuma ba yanka shi suke ba. A ina suka samu wannan? Sunna. Manzo Allah ya ce uhillal lana maitatani waddamani. Jini bi an halatta mana, mushe bi an halatta mana. To sunna tana wannan, manzon Allah yana wannan, Qur'ani ya bashi lasisin yin wannan. Malaman musulunci tuntuni sun faɗa bambancin hadisi da Qur'ani. Hadisi wahayi ne, Qur'ani ma wahayi ne, amma sai dai shi Qur'ani da lafazin da ma'anar duk daga Allah ne. Amma shi ku hadisi lafazin na manzon Allah, ma'anar ta Allah, saboda Allah ne ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ya faɗa wahayi muka yi masa. To amma bambancin wahayi na hadisi da wahayi na Qur'ani, shi wahayin hadisi ma'anar daga Allah ce, amma lafazin na manzon Allah ne. Shi ko Qur'ani da ma'anar da lafazin duk daga Allah ne. Wannan bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu, Qur'ani ana karanta shi a sallah, hadisai ko kudusi ne ba a karanta su a sallah. Amma dai hadisi mislul Qur'ani, domin in an ce kaza mislu kaza daman baya nufin kunnen doki. Bari in ba mu misali na ƙarshe. Ubangiji ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Ba wata dabba a ban ƙasa, ba wani tsuntsu mai tashi a sama, face al'umma ne kamar ku ku mutane. Tsuntsu kamar ka ne alaga ta wala, tururuwa kamar ka ce alaga ta wala, hatta kyankyaso da kake gani kamar ka ne. Ta wace fuska? Kai halitta ne, shi halitta ne. Yana ci kana ci, yana haihuwa kana haihuwa, zai mutu zaka mutu, za a tashe shi za a tashe ka. Kamanceceniya kenan, amma darajar mun musu fintin kau, wala qad karramna bani adam. To wannan rudin da hayaniyar da suke ta tada kura, malaman sunna sun basu, saboda wallahi ba su kai amsa musu ba ne ba. Wallahi ba, saboda dan adam in ka bar shi da ɗabi'a salafiyayya ya san wannan abin ƙarya ne. Kururuwar jajibere ce ba ta tada hankalin jaki, saboda ba da shi ake ba. Amma jiya na ga wani abin mamaki, wani sufi ana ce da shi Sharu, ina jin ma yana Maroko. Jiya na ga ya amsa da suka kafe hoton Malam Kabiru Gombe suka yi shiriri ta su da hayaniyarsu. Sufin bayan ya sa a TikTok ya ce to ba da ‘yan izala kuke ba, da mu kuke. Sai ya fara ba da amsa, saboda kun san yanzu duk wanda ahli sunna suka raɗe shi da dalili ya fita a guje, to neman taimako yake. Yanzu zaka ga suna yaban sufaye, ai duk inda aka faɗi masoya annabi za a ce sufaye ne, so suke su yaudare ku, haka ƴan shi'a suka yi muku. Mu mun faɗa mun ƙara faɗa, kura ta san gidan mai babbar sanda. Mu ahli sunna ba a yi mana wannan shiriri ta. Mu kar muke kallon kowane ɓatacce. Domin Abdullahi dan Mas'ud ya ce, manzon Allah ya yi mun dogon zane, sai ya zo gefensa ya mun ƙananan zaninnika, sai ya karanta mun ayar suratul an'ami, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Manzo Allah ya ce kai Ibnu Mas'ud, kaga wannan dogon zanen, wannan shine hanyata. Waɗannan ƴan ƙananan zanennukan da kake gani a gefe, to ƙananan shedanu ne da dujalai da za su yi ta bayyana kafin alkiyama ta tashi, suna kiran mutane zuwa ga wuta jahannama. Kaga mutum ba koman komai ba, ba karan kaɗa miya ba, Wai Imamu Malik yara suna ce masa wai Makel. Yanzu a wannan satin abin da suka fito da shi zagin Muslim, ai Muslim ne tsinanne, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Duk dai dan a harzuka zuciyar musulmai su hassala a yi tashin hankali. Kuma wai sun ce wai ana cewa hukuma ta yi maganin su ta hana su. Ba da'awar ku ta barna ta banza ta shirme ake cewa a hana ku ba, abin da za ku harzuko musulmai a yi faɗa ake hana ku. Amma 'yan missionary ma ba a hana su su shiga ƙauyuka su yi wa'azinsu ba. Mu abin da musulunci ya ce mana kowa ya yi nasa. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Amma duk lokacin da zaka zo kana da'awarka kana zagin abin da na yi imani da shi na yadda da shi, ba wai fa kure shi da hujja ba. Dan wani zai ce to ai kuma kuna zagin sufaye, mu ba wa zagin sufaye, hujjojin abin da suka rubuta a littattafan su muke karantawa. Da'awar Ahlus sunna bata yadda wani ya kama sunan wani ya zage shi ba, babu wannan Ahlus sunna. Amma kai ka zo kana cewa Muslim ne tsinanne, Buhari ne tsinanne, Maliku Makel, wannan shi muke jiye muku. In kun ci gaba da haka musulmi ba za su lamunci wannan ba wallahi. Wallahi musulmi ba za su lamunci wannan ba. Ku kuma in kun isa ƴan halak ne kuna da hujja, ku daina zagi, ku faɗi hujjar taku. Ku faɗi naku, mu faɗi namu. Ba wanda Allah ya tirsasa wa mu shirya, shirya ta Allah ce. Amma kai ka faɗi abin da Allah ya hore maka na hujja da dalilai, shikenan kai gama naka. Wa ma 'ala rasul illa al-balagh. Inna ma 'alayka al-balagh wa 'alaina al-hisab. Lasta 'alaihim bimusaytir. Wa ma ja'alnaka 'alaihim hafiza wa ma anta 'alaihim biwakil. Daka Allah bai dora wa annabawa ma su tirsasa mutane ba, ballantana wani. So da haka abin da muke nuna muku, duk waɗannan shubuhohin da suke faɗa, wallahi an faɗe su shekara 50 baya. Sai ya zo ya ta wata hauka da na ga titibirin yayi a satin nan. Wai yafi Ibn Taymiya karanta Buhari. Dan Allah ka ga mahaukaci. Wai yafi Ibn Taymiya karanta Buhari. Majmu'ul Fatawa fa Ibn Taymiya mujalladi 50 da kayan rubuta ta fa a cikin kurkuku. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya tafiya yake fa a kafa, zai je a wani kaulin an ce aikin haji ko umara, yayi batan hanya. Zadul Ma'ad mujalladi 8 ya rubuta shi da ka, wai dan kar a bata lokaci ana tafiya ba abun yi, an yi batan hanya. Kuma yana cewa ya fi mu karatu, takamarsa fa littattafan da malaman mu suka rubuta ba yake karanta. Yanzu da wanda ya rubuta da mai karantawa ya fi karatu. Wannan irin hauka ne. Allah ya ji kan Malam Ja'far da rahama. Ya ce ka san ɗaukakar biri. Ɗaukakar biri, biri yana sama tsuliyarsa tana buɗewa yana ya ɗaukaka. Yana sama yana tsaraici yana ya ɗaukaka. Kuma shi jahili, kamar yadda malam yake faɗa, bai iya ɗaga ka ba, tun yana cewa ba kowa kamar kai duk garin nan, sai ya fara duk ƙasar nan, sai ya fara duk duniya. To kai kuma sai ka yadda duk duniyar ba wanda ya kai ka. To shi jahili haka yake, idan ya ce maka duk duniya ba wanda ya kai ka, to ya gama ɗaga ka. To sannan shi kuma baya jimirin riƙewa, ranar da zai zame ya gudu ya baka ka faɗo ba ruwansa. Ta mahaukaci ne, wani direba bai san mahaukaci ba ne, irin mahaukatan nan ne masu gata tsaf da rigarsa. Kawai wani direba ya yi rubas, ya danna rubas, sai wannan mahaukacin ya zo bayansa, sai ya rinka zo zo. Da yana duba miransa sai ya daina dubawa, sai ya koma dogaro da ce masa zo zo zo. Sai da ya je da kikatangan mutane, sai mahaukaci ya ce sauko ka biya su, sai ya gaba. Sai da ya fito ya ce kai, suka ce mahaukaci ne baka sani ba ne. To ya tara shashashai tun da zamanin midiya ne, ya yi hauka su zagi mutane a ce ba wanda ya kai shi. Ƙololuwar abin da za ka iya ɗauka tare da shi, ƙololuwar abin da za ka iya ɗauka tare da shi na amfani in akwai, shine harji na ƙur'ani da yake fitarwa, ya ce kaza guda kaza ne. Wa utina ilma min qablihi wa kunna muslimin. Wannan abin tuntuni muka yi muka wuce wajen. Idan aka shiga ilimi, ilimi ya ilimi, manta da harji ake yi. Kai ma dan sabon yankan rake ne, in tafiya ta tafiya zaka daina. In ƙwaƙwalwa ce ba ta riƙewa ake ba ta harji, ko mula ce. Amma in ƙwaƙwalwa ta goge, wuce harji take yi. Ta wani Alaramma ne ya ga ɗaliban Islamiyya suna karanta Qur'ani da tajwidi aya bayan aya, shi kuma ya saba ya taho a firgice ya wuce. Sai aka zo za a yi musaffa ta biki, sai aka kawo 'yan islamiyya, yara suka rinka kamawa, ayi a'uzu mai kyau, bismillah mai kyau, aya tiryan tiryan, aya bayan aya, warattalnahu tartila ta fito. Sai ce a yo ni ma irin wannan ne sai an tuna, ai ni ma ba za a kama ni ba. Amma bai san dawa garin ba. Duk mutumin da kaga ya iya karatu tartilan sai da ya fara wancan na gudun. Kuma wallahi idan ka zo wannan tartilin to a nan kake raina kanka, ashe da ba hadda ce da kai ba, rububi kake yi, zaruzuga kake ɗiban karama, yo waye wanda baje. To in akwai wani amfani da zaka amfana da shi shine wannan, tare da dukkan girmamawa, ƴan uwan mu gardawa su aka fi ruɗa da wannan, saboda galibi shi gardi a wajensa ba abin da zaka burge shi da shi irin ka ce abu kaza kaza ne a Qur'ani, abu kaza kaza ne a Qur'ani. In ka kama zuciyar gardi da wannan, to dan ka hana shi sallah ma shi a wajensa ba wani abu ba ne. Domin har kirari ake garda'u na malam ƙarfi ya hana sallah. Shi in dai tilawa ta yi ƙarfi sallah ba matsala ba ce, ka a yi. Idan mutum ya zama buna fa har daina sallah ake, a ce to da sallar da Qur'ani duk ba na Allah ba ne, mu mun zaɓi wannan. Shi yasa zaka ga mafi yawancin waɗanda ake ja a wannan tafiyar biyu ne, ko dai gardin da kwata-kwata ba abin da ya sani sai Qur'ani, shi ma Qur'anin tilawar ya sani, baƙin ma fa karatun na gargajiya bai fazo yayi tajwidi ma ya iya mai kyan ba fa. Wanda shi kansa wannan titibirin billahi allazi da zai zo ya karanta sumuni ɗaya, kamun da zan masa a tajwidi Allah ne ya kare sani. Na san bai iya ba, bai iya ba, shiriri ta kawai yake. Wai an ce musu to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qira'ar da kuke karantawa ruwayar Warshi ce, qira'an Nafi'u. Wai shi wancan bulkodin sai zo shi dai Qur'ani da Larabci ya sauka, manzon Allah qira'ar Warshi ya karanta ko Nafi'u, ku ba ruwan mu. Ka ji mahaukaci. Wai kamar kai ne a ce maka wannan ba sakwace ne, ka ce ni ba ruwa na, ni Hausawa na sani, ba cinya ba kafar baya. Wannan ba katsine ne, ni ba ruwa na, ni Hausawa na sani. Bayan a Hausan ne aka samu Katsinawa, aka samu Sakkwatawa, aka samu Kanawa. A Larabcin ne fa aka samu karin harshe riwayar Nafi'u, riwayar Warshi qira'an Nafi'u, riwayar Asim, Qalun da sauransu, Kisa'i da sauransu. Karin harshe ne na Larabci wawa baka sani ba. Kamar zo ne da yaka a Hausa, zo da yaka duk ba ɗaya ba ne. Wasu Hausawan su ce zo, wasu ce kai taho, wasu ce kai yaka, duk Hausa aka yi. To Larabawa ma suna da wannan. Haitalak, hitalak, kabiran kubbara, wa makaru makaran kubbara, makaran kabira, inna hadha la shay'un ajib, inna hadha la shay'un ujab. Wasu ce ujab, wasu ce ajib, dukkan harshen Larabci ne. Manzo Allah ce inna hadha alquran unzila ala sab'ati ahruf. Wannan Qur'anin an saukar mun shi da karin harshe bakwai na Larabci. Amma saboda tsabar jahilci, wai ana maganar ma da ruwayar kaza kuke karantawa da kira'ar kaza, wai su dai da Larabci, Qur'anin arabiyyan la'allakum taqilu, bilisanin arabiyyin mubin, Qur'anin arabiyyan ghayr dhi wajhin la. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ga yaki yana ga kura. Shi yasa Imamu Shafi'i yayi wata magana, ya ce ban taba jayayya da jahili ba sai ya kada ni. Da yawan malaman Ahlus sunna sun yi watsi da su ne saboda dalilin nan da zan faɗa na biyu. Dalili na farko, saboda an san duk mai lafiyayyen hankali ba ma ilimi ba, ya san wannan bata ne da shirme da shashanci. Bata ne da shirme da shashanci. Ka ce ka yadda da Qur'ani amma baka yadda da maganar ɗan aiken Qur'anin ba. Kamar annabi zuwa ya kawai ya ce muku ungo Qur'ani, ya juya ya tafiyarsa. To ko kawowa ya ce ungo, ai ina kalmar ungon? Ita ina take? Babu ita fa. Ballantana abubuwa nawa ne Larabawa duk da Larabci Qur'ani ya sauka ba su sani ba sai da annabi ya musu bayani, suna nan bila adadin. Da haka Imamu Shafi'i yana cewa ban taɓa jayayya da jahili ba sai ya kayan da ni. Aka ce saboda mai duk da ilimin ka? Yace to duk zan gaya masa hujja, ya ce bai yarda ba, ya gama da ni.
To su wannan abin suka sawa kansu. Duk abin da zaka gama gaya musu, ƙarshe sai su ce me? Ba su yadda ba. To wannan yasa malaman Ahlus sunna da suke da ayyukan yi suke ganin mu ɗauri kashi ko mu ɓata igiya, mu tsaya muna magana da waɗannan ko mu ɓata lokaci. Yanzu akwai wani abu da yake yi, sai ya ce wai profesan zato, wai na nufin profesosinmu na hadisi, kamar Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, wai profesan zato, shi a wajensa wai hadisi ne zato. To kuma zai zo ya ce maka ya karanta Sahih Bukhari. A ashe ana karanta kenan. In ana karantawa wani har ya zama profesa akai, kai yanzu haushin baka zama ko mai takardar sakandare akai ba ne yasa kake kushe shi? Kai yanzu da ka karanto, me ka karanto kenan? Bahaushe ya ce wai haushin rashi an ce da makaho ga ido, ya ce ɗoyi yake. Kai ka kawo mana takardarka ta profesa ta yaƙinin. Ai ƙur'anin nan ana digiri a kansa, in ka isa je ka yi mana. Ai ƙur'anin ana yin masters a kansa, in ka isa je ka yi mana. Ai ƙur'anin ana yin PhD a kansa, in ka isa je ka yi mana. Ai ƙur'anin ana profesa a kansa, in shi ɗin ka yadda da shi, in ka isa je ka yi mana. Amma kai a ƙur'anin baka yi ba, wasu sun yi a ƙur'anin, sun yi a sunna, kana kushe su saboda hasada. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lam ma ya'tihim ta'wiluhu, kadhalika kazzaba alladhina min qablihim, fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Larabawa suka ce al-insanu aduwwu ma jahila. Shi dan adam yakan yi adawa da abin da bai iya ba, bai sani ba, sai ya kushe. To wannan hasadar ka ce ta fito a fili titibiri. Mu nan at-tahaddus tahaddusan bi ni'matillah, PhD muke yi yanzu akan Qur'ani. Kai in ka isa, a inda ka je yawace yawacen duniyarka, fito mana da takardar digirin ka ta Qur'anin. To amma ka zo kana kushe masu professor ship a hadisi, ka ce professor sun zato, kuma sai ka zo ka ce ka karanta Buhari. A ana karanta kenan. Kai ma kenan zaton ka karanto. Kaga wannan ba cinya ba kafan baya. Ya ƴan uwa masu albarka, abu na ƙarshe da zan cike mana da shi, duk mai hankali, ballantana mai ilimi, ya san alƙawarin Allah ne yake ta gaskata, alƙawarin manzon Allah ne yake ta bayyana. Ƙarshen duniyar nan a rikice za ta kasance. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muslim. Ku yi sauri ku yi ayyukan alkhairi kafin fitintunu da za su zo wa duniya a dudunkule, a rurrufe, kamar curi-curi na duhun dare, ba kowa zai iya gane shi ba. Idan dare dare ba ka iya ganin abin da ke cikin duhu sai ka haska. Haskawar shine ilimi da kuma bayanin da malamai suke yi don a gane. Amma in dai kai ne kawai da idanka na halitta baka isa ka ga abin da ke cikin duhun dare ba, to haka fitintunin ƙarshen zamani wallahi baka isa ka gane su ba sai da bayanin malamai na Allah na ilimi da hujjoji na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo zamanin da yusbihul mar'u musliman wa yumsi kafira, wa yumsi kafiran wa yusbihu mu'minan, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Za a zo zamanin da mutum zai waye gari yana musulmi kafin dare ya kafirta, saboda saurin fitintunu da canjawa. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu san irin waɗannan abubuwan da suke faruwa alƙawarin Allah ne da gaskiyar manzon Allah take daɗa bayyana. Shi muminin ƙwarai duk lokacin da wani abu na fitina ya fito ya bayyana gare shi zai ƙara masa ne imani. Falamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Lokacin da annabi ya gaya wa sahabbai za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, da abin ya zo in reality suka ce lallai Allah ya yi gaskiya, annabi ya yi gaskiya, sai abin ya ƙara musu imani. Wallahi kullum na tashi na buɗe social media na ga fitintunin duniya, wallahi suna ƙara mun imani. Duniyar nan ba za ta ƙare ba sai a rikice. Allah ya yi alƙawari sai ya cika wuta, wallahi kuma sai ya cika ta. Walakin haqqal qawlu minni la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nas ajma'in. Ubangiji ya ce na riga na yi alƙawari, wallahi sai na cika wuta. Kuma Allah ya gaya mana ba zai cika wutar nan da mu'minai ba fa. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ba zai yi kana da imani Allah ya saka a wuta ba. To abin da wannan yake nunawa alƙawarin Allah ne ya kamo gaskata.
Fitintunu za su yi ta faruwa, mutane su yi ta ridda, mutane su yi ta barin addini don su je su shiga wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Ku kalli manzon Allah tare da imaninsa da yaƙinin da yake da shi da tabbas da dahir da Allah ya bashi, amma yana neman tsari daga fitintunin ƙarshen zamani. Yana daga cikin addu'o'in Annabi, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta bi ibadika fitna faqbidni ilayka ghayra maftun. Allah, ina roƙonka ayyuka na ƙwarai. Allah, ina neman tsarinka daga ayyuka munana. Allah, ina roƙonka ka sa min san talakawa da miskinai masu imani. Allah, in ka yi nufin halakar da bayinka da wata fitina, kar ka haɗa da ni. Allah, ka ɗauki rayuwata, kar a yi da ni. An kusa zamanin da duk mutum mai imani sai ya rinka tsoron rayuwarsa ta yi tsawo, saboda ba girin-girin ba ta yi mai. Duk mai imani ba wai in kai gobe ba ne ajandarsa, a'a, in kai da imani, in ba zan kai da imani ba Allah in mutu yau. Wannan shine zaman ka lafiya. Da haka ya ɗan uwa masu albarka, mu dage da yi wa kanmu addu'a. Allah ya tsare mu daga fitintunan zamani. Mu dage da karatu, mu dage da addu'ar Allah ya tsare mu daga dukkanin wani sharri. Sannan mu rinka bin malamai na Allah wajen neman fatawar addini cikin duk abin da ya shige mana duhu. Hankalin ɗan adam bai isa ya gano masa gaskiya ba. Da hankali yana gano gaskiya, Allah ba zai aiko littafi ba, ba zai aiko annabi ba, sai ya bar kowa da hankalinsa. Amma hankalinka bai isa ya gano maka gaskiya ba wallahi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Na san na tsawaita ƙwarai, ku yi haƙuri. Mai wa'azi idan ya daɗe, mai wa'azi idan ya daɗe bai yi wa'azi ba, to yakan tara caji ne a jikinsa. Kun san rabonmu da wa'azi tun Ramadana, tun tafsiri. To da haka abubuwa da yawa mun gansu na ƙalubale wanda muna son mu samu dama mu amayar. Wannan ita ce damar da na samu wacce tafi kowace dama yalwa, da haka na saki linzami na gwargwadon iko. Ga wanda suke bibiya ta sun san ina da karatun Jawahirul Ma'ani yanzu yanzu. To amma saboda ina da haushin wannan haɗuwar, sai na ce masu karatun Jawahirul Ma'ani yau a yi haƙuri, gobe za mu haɗu insha Allah. Waɗanda suke cewa sai gari ya waye, ko dai gwagware ne ko kuma angogu ne, ba angwaye ba, amma ango ba zai ce sai gari ya waye ba. Alaramma Allah ya baka ikon sauke nauyin da ya rataya a wuyanka na amaryarka. Larabawa suna da karin magana da suke cewa arsil hakiman wala tusihi. Ka aiki mai hikima, kar ka ce masa komai, zai isar da sako. Da haka mahaddacin Alƙur'ani, masanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗalibin ilimi baya buƙatar a aurensa ka gaya masa haƙoƙin mata ko haƙoƙin miji, domin hakimi ne shi ma mai karantar da wasu ne. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin auren kamar yadda na faɗa, ya ba da kuma zuri'a mai albarka. Allah ka sanya albarka a cikin dukkanin gidajenmu baki ɗaya. Akwai bawan Allah da bazan gushe ba tun da na zo garinsa wajen roƙa masa Allah ya masa albarka ko wasu bayin Allah. Na farkon su wanda yake kusa da ni a hannuna mai kafaɗa, Malam Mahmud Magaji Gwani, abokina ne kuma mai masaukina ne. Mun zauna da shi a Sudan tun shekara 2000 zuwa 2004, kaga akalla shekara 21 baya. A al'adar mu ta ɗalibai can akwai wani abu da ake ce da shi ɗayya. Ga ɗaliban da suka zauna a Sudan sun san wannan yaran. Ɗalibi ne wanda ba shi da wajen zama da kuma ɗalibi mai wajen zama. Ba jami'a ɗaya muka yi ba, ni jami'atu Umdurman al-Islamiyya na yi, shi kuma jami'atu Ifriqiya al-Alamiyya yau. To amma a jami'a ta ni bani da wajen zama, da haka shi ya sauke ni ya bani wajen zama a ɗakinsa na zauna da shi da wasu daga cikin abokaina wanda ba na taɓa manta da su a rayuwata, musamman ta neman ilimi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma shine silar haɗuwata da ku, kamar yadda ya faɗa, aurensa shine ziyarata ta farko zuwa Azare da walimar da na gudanar, wanda kuma a yau yana daga cikin wajajen da nake alfahari da su a matsayin sansani na na da'awa shine garin Azare. Labari ya ishe min ba ɗaya ba ba biyu ba na irin masoya da nake da su a wannan gari. Shi kuma wannan abu guda biyu ne suka faru. Abu na farko, Dr. Muntari Ando Ali, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda yake ɗaukan nauyin sanya karatuna a gidan FM Azare. To uwa uba shi kuma wanda shine kanwa uwar gamin alheri shine manaja Saminu. Idan na tsaya ban ce komai ba a wannan majalisi game da waɗannan bayan Allah, to ban sauke nauyin da ya rataya a wuyana ba. Ina fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah madaukakin sarki ya sa gabaki ɗaya mai tarayya a cikin ladan. Allah yadda ka haɗa zumuncinmu a duniya, Allah ka haɗa mu a aljannar Firdausi. Ma'an nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.